Duk da irin nasarorin da jami'an tsaro ke samu game da karɓo abubuwan da 'yan bindiga ke aiwatarwa wajen satar yara, makamansu da kuma masu shige da fice domin kai musu wannan kaya bisa ƙara musu ƙwarin gwiwa, amma kuma duk da haka tabbas matsalar rashin tsaro na cigaba da ƙarfafa a cikin arewacin Najeriya, har ya fara tsallakawa zuwa kudancin Najeriya. Kamar yadda Dokin Ƙarfe suka kawo wannan labari da ɗumi-ɗumi, gwamnatin tarayya ta sanar da cewa an ceto ɗalibai da malamai da aka sace a garin Oriire na jihar Oyo, wanda za mu iya bayyana cewa waɗannan su ne hotunan yaran da aka sace, aƙalla a ƙasa za su iya kai kusan kimanin 20 ko kuma dai mutum 10, wanda za mu iya bayyana cewa akwai ɗalibai da dama wanda 'yan Boko Haram ne ke sacewa cikin ƙauyuka da cikin birane, sannan da kuma mutanen da ake sacewa a hanyoyi da kuma wayoyin da 'yan ta'adda suke yi. Amma sai dai a kwana-kwanan nan labaruka da dama suna ta ɓulluwa birjik daban-daban. Sojoji sun samu nasarar kama wata mata da ta kai wa 'yan bindiga wato irin su wayoyi, abinci da omo da kayan irin masarufi na yau da kullum. Sannan muka samu labarin cewa 'yan sojoji sun samu nasarar kama wasu daga cikin 'yan bindiga guda biyu da wasu mata da bindiga da wayoyi da kuɗaɗe da kuma wayoyi da abubuwa da dama, wanda za mu iya bayyana cewa nasara ce da dama da ake samu. Amma sai dai shin ya ake ɗaukar doka a kansu? Shin kashe su ake yi ko kuma dai afuwa ake musu ko kuma dai rabuwa ake da su? Wannan ayar tambaya ce wadda ya kamata a ce 'yan Najeriya sun yi wa gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu tare da jami'an tsaro, tare da lauyoyi da kuma alƙalai. Domin idan aka ce ba a ɗaukar mummunan hukunci akan 'yan bindiga ɗin nan, za mu iya bayyana cewa za su ci gaba da aikata abin da suke aikatawa ne, kuma sannan ba wai daina za su yi ba, a'a, za su ɗora ne kan abin da suke yi ba tare da sun ɗaga ƙafa ba. Lamarin sa ko da yaushe ƙara ta'azzara yake, kuma sannan ƙara ƙuntata zukatan 'yan Najeriya yake yi, especially arewacin Najeriya ɗin, inda matsalar rashin tsaron ke ƙara ƙarfafa a ko da yaushe, matsalar ke girmama an kasa kawo ƙarshen ta. Sai dai addu'ar mu ɗaya ce, Allah ka nuna mana lokacin da za ka kawo ƙarshen ta'addanci da ke faruwa a Najeriya gaba ɗaya, da kuma kawo ƙarshen dukkanin masu ɗaukar.